Ita layya a wannan ranar sallah ba ibadar da Allah ke so fiye da yanka. An ce in mutum yanka ragon kafin jinin ya fetso ya faɗi ƙasa, to yakan kai wani wuri a wurin Allah, wato wani matsayi a wurin Allah kafin ma jinin ya faɗi a ƙasa. Wato wanda Allah ke yarda da farin ciki da mutum. Saboda haka ana so mutum ya layyan nan da ikhlasi. To ita layyan nan tana da hukunce-hukunce, dole a kula da su. Kada mutum ya yanka nama, wani lokaci ma wurin neman nama sai a samu mushe. Hukunce-hukunce na za a kula da su game da layya, mutane su kula da wannan. Ita layya wato rago ne mutum ke yankawa kusantan Allah da shi, saboda haka ba a ambatan wani sai Allah. Bismillahi Allahu Akbar. Ba ambatan wani sai Allah lokacin da ake yanka shi. To in mutum na yankawa domin kanshi, zai iya haɗa da iyalin shi in ba su da shi. Bismillahi wallahu akbar an nafsi wa an ahli baiti ko an ahli. Ina yanka wannan rago domin kaina da yan uwa da dangi da wato da iyalina. An yadda ka yanka wa kanka da iyalinka, amma su da niyyar su samu su ma wannan lada. Amma ba a yadda mutane su yi musharaka ba. Wurin Malik ba a ma musharaka ko da a raƙumi ne da saniya, ba musharaka, sai dai musharaka ta wato ba musharaka ta me yake da suna, a ce mutum su haɗa kuɗi su sai raƙumi mutum bakwai ko su sai saniya. To wannan baya, bai inganta ba, bai tabbata ba. An fi son kowane mutum ya yi ya yanka ma kanshi. Amma in mutum ya saka yan uwan shi, dangin shi wanda yake wajibi ne shi ya ciyar da su, to wannan an yarda da wannan musharaka. Musharaka wato ta lada, ba musharaka ta layya ba. Abin da na ce kuma ya kamata a kula da shi wurin yanka layyan nan shine wurin yankan kanshi. So mafi ɗan yawanci da suke ma mutane yanka, an fi so sunna mutum da kanshi ya yanka ragon shi na layya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanka nashi. To in ba za ka iya ba, to ka ba kuma wanda ya iya, kakka ba wanda bai iya ba. In ai kabbara bismillah Allahu akbar, akwai abubuwa guda uku da ake so a yanka. Ana so a yanka maƙogwaro, wato wurin da iska na numfashin ragon yake fita. Sannan akwai jijiyoyi biyu audaj a gefen waɗannan wurin iskan nan, ana so a yanke su gaba ɗaya kafin a ɗaga wuƙa. Amma in a ɗaga wuƙa kafin a yanke ɗaya daga cikinsu wannan abubuwa guda uku, sannan aka sake mayar da wuƙa, to ya fita daga zama layya ya koma mushe. Bai halatta a ci shi. Domin me? An azabtar da dabba, an kashe ta da yanka na biyu ne ba da yanka na ɗaya ba. Saboda haka a kula da wannan. In an ɗora wuƙa na ɗaya dai a wasa wuƙan nan ta yi kaifin da ɗan minti sekon ɗaya an gama yankan nan. A yanke maƙogwaro, a yanke wa'annan jijiyoyi, a ga jini ya fito da gefen shi, sannan a ɗauke wuƙa. Amma aka ɗauke wuƙa aka mai da ita, to wannan ya zama mushe. Sannan ana so a fuskantar da ragon ya zama yana kallon gabas lokacin da za a yanka. Sannan kuma a riƙe shi har ruhi ya fita domin a samu sakina, ka a sake shi ta shure-shure yana watsa ma mutane jini. Don an yi haka, insha Allahu wannan ibada ta cika kuma Allah zai karɓe ta.